Daure nuna faɗa noman ka ɗan cana. Yaro baya haye baya haye.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna a wannan safiya ta Juma'a, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 shekara ta 2023. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kuma a al'ada duk sati Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya yana gaya wa duniya irin damben da zai haɗa wa masu kallo. To a wannan rana ma ta Juma'a muna tare da Idris Ɓamɓarewa domin wato a ji daga bakinsa, duk da cewa masu kallo da sauraro sun ji wato talla na damben da za a fata, amma mutane su ji daga bakinsa na irin damben da za a fafata. Kuma a cikin wannan shiri za mu kirawo Alhaji Aminu Mai Unguwa kai tsaye, garkuwan Kudawa, Balaraban Kudawa, sarkin yaƙi na Kudawan dambe, domin shi ma ku ji daga bakinsa inda yaransa zai fafata da ɗan Alin ɗan Shago. To kuma shi Baba na 'Yan Kuzu, duk da cewa yana hanya yanzu zuwa birnin Kebbi, ba za mu samu tuntuɓarsa ba, amma za mu samu tuntuɓar abokin karawarsa Alhaji Aminu Mai Unguwa domin ku ji daga bakinsa. A ban Idris Ɓamɓarewa, barka da shigowa wannan shiri namu na Mu Tattauna.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, kusan za mu iya cewa a al'ada duk sati kana gaya wa duniya irin damben da za ka fafata a sati, ganin cewa da yawa wasu za ga ana ganin masu kallo suna ganin cewa idan an faɗi wasu dambayan, wasu kuma sai ka ga an ce za a yi dambe, sai ka kuma wasu wani lokacin ba a zo an yi damben ba. To amma zan so in ji daga bakinka wannan sati. Na san ba a cika samun akasi a wannan gidan dambe naka ba na cewa za a yi dambe kuma a zo a samu ba a yi dambe din ba. A wannan Ladi wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023, wani dambe ka shirya wa 'yan kallon ka?
Ali Muhammad, kamar yadda ranar na gaya musu, wasan da za a fara yi shine Dan Aliyu da shi da Rabe Shagon Ebola, zaki da zaki kenan. Wannan dambe ne wanda zai ɗauki hankali sosai, wanda kuma duk masoyin kallon dambe a Najeriya yana son dama ganin wannan damben, saboda damben yana da zafi. Sannan akwai dambe kuma wanda dama 'yan kallo masoya kallon dambe a Najeriya gaba ɗaya suna son dama su ga wannan ranar da za a yi wannan damben a gabansu, na Ushu Autan na Aisha, wanda Autan na Aisha yanzu wata 6 kenan zuwa wata 5 da yake Maraba. An yi an yi ya faɗi, bai faɗi ba. An kawo duk wani ɗan dambe, bai faɗi ba. A inda arewata suka ce to babu wanda ya kamata ya kara jarabawa kamar Ushu, wato Ushu Shagon Inda kenan. A kuma karin bayani, Ali Muhammad, a haka sai Kudawa su ma abin ya ci musu rai, suka ƙara ɗauko 'Yar Mage suka zo da shi, suka ƙara ɗauko Corona shi ma ya taho, duk dai game da wannan wasan.
Corona.
Sannan daga Lagos kuma Aminu Goje yanzu ya turo da 'yan dambe a wanda sun riga sun shigo Maraba, wato su Autan Mamma, Bago Autan Mamman. Yanzu haka su ma ga sanan sun riga sun iso Maraba, kusan mutum biyar. Kaga arewa ita ma ta haɗu kenan.
Haka ne.
Sannan daga gefen kudu, kudu ita ma ta haɗu. Sannan karin bayani, Autan Ɗan Bunza yanzu ya kira ni da shi da ga bagon wannan yaron da ake so ya dambe da Autan na Aisha, Shagon Bagon 'Yan Sanda.
Wato wannan kenan Alasan.
Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan, wannan yaro da yake tashi, shi ma sun taso, da kuma wato Dogon Shamsu.
Haka ne.
A inda dai 'yan dambe sun taso da yawa wanda kuma za su zo wannan ajo, saboda ajo ne wanda ba za a ba taɓa yin irin shi ba a gidan nan. Kuma dambe ne za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba, saboda dambe ne za mu fara tun misalin ƙarfe 8 zuwa 9, 10, har zuwa ƙarfe 2 na rana in masha Allah.
Wannan Ajo Ɓamɓarewa, wa ajon waye ka shirya a wannan gida wanda kake faɗan irin wannan manyan wasanni da za a yi na dambe?
A ajo ne na Wazirin Labaran, kuma ya yi gayyata, ni ma na yi gayyata. Sannan shi Sardauna Matasa shi ma ya ba da gudumawa akan wannan wasan, kuma ya gayyaci jama'a da kudu da arewa da Gurmaɗa, duk wani matashi da yake Najeriya, tun da shi Sardauna ne na matasa, ya ce su zo kallon wannan dambe, kuma shi ma yana cikin wannan gida da shi da jama'ansa.
Idris Ɓamɓarewa, waɗannan manyan wasanni da ka haɗa, kusan za mu iya cewa, ba kuma za mu ce ma kusan ba, wannan gidan dambe naka gidan dambe ne wanda yake haɗa 'yan kallo manya, wanda su ne masu bawa 'yan kallo kuɗi, 'yan dambe kuɗi. To irin su Alhaji Tanko, daraktan magina, Uban Doma kayi Uban Doma tafi dan dakwa, Irin su Alhaji ya kashi Ankari mai Gurmaɗa, irin su Alhaji Aminu mai unguwa garkuwan Kudawa, Balaraban Kudawa, irin su Sarki Ɗan Isa, irin su Alhaji Zurmi, duka irin wannan wasanni da ka haɗa kana shawartar su, ganin cewa ba sai an san ba su kaɗai ne masu shigowa gidanka ba, amma su suna da cikin manyan 'yan kallo da suke shigowa wannan gidan. Kana shawartar su irin waɗannan wasanni da ka haɗa, ko kuma dai kana haɗa wasanni dai kai tsaye?
A ai ba zai yiwu ka yi wasa haka kawai ba za ka shawarci manyan ka ba. Kamar duk wani mutumin da zai zo ya maka alheri, dole ka shawarce shi, saboda shi ne ci gaban wasan. Kamar shi mai girma mai daraja, wato zan ce shugaban ƙasar 'yan kallo, wato Alhaji Tanko Darakta, wanda duk duniya tana gadara da shi akan wannan harka, saboda mutum ne ba mai magana ba, amma duk wani abin da zai kawo wa wannan harka ci gaba don dai matasa su samu abin da za su ci su rufa wa kansu asiri, yana goyon bayan 100%. Kuma ya bani gudumawa akan lallai in ci gaba da gabatar da wannan wasanni yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah, duk shawaran da ya ba da muna ɗauka, kuma muna ganin ci gaban wasan.
Haka ne.
Saboda haka a ranar Lahadi, in Allah ya so ya yarda, za a yi wasa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Aliyu, sai an yi wasa sama da wasa 40.
Haka ne.
Saboda wasa ne wanda za a yi a rubuce, za mu yi shi ma bayan ma damben gasan. Kafin a zo damben gasan za mu rubuta dambe kamar guda 30.
Wanda ake ganin za
Wanda za a yi. Za mu rubuta na yara dambe 10, matasa dambe 10, manyan 'yan dambe dambe 10. Kaga an yi dambe 30 kafin sai mu zo mu ɗora na gasa daga ƙarshe.
Haka ne. To Idris Ɓamɓarewa, wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2023, damban da ka haɗa na yar mai, wato damban da ka haɗa na ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren Kudu, da kuma damban da ka haɗa da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Ushu Shagon Inda mai taɓarya daga ɓangaren Jamus. Wasu suna ganin cewa, na zan so kaiwa duniya bayani, wasu suna ganin cewa wai tsakanin Autan, tsakanin Rabe Bahagon Ebola da ɗan Alin ɗan Shago, wai ana ganin sun daina dambe.
A wannan Wannan batu ba gaskiya ba ne.
Wannan batu yake?
Ai shi ɗan Aliyu da ka gani, shi da kowa yana dambe. Kuma asarin dambe gaba ɗaya a cikin 'yan dambe, ɗan Aliyu ba ruwan shi da wai cewa wai yana abokantaka da kai bai dambe da kai. Tun da ya fara dambe ba taba ganin ɗan Aliyu ya zo ya ware ga wanda bai dambe da shi ba. Duk wani lokacin da za ka ɗan dambe ya ce maka wai bai dambe da wani, tsoro ne. Mu asarin dambe ba mu san shi ba, saboda menene? Dambe neman abinci ne. In ta kama ka yi dambe da abokin ka ma ku je ku kwana wuri ɗaya, wannan ba laifi ba ne. Saboda al'adarmu ne na Hausa, ai wasa da dariya ne. Ai Gurmaɗa da Gurmaɗa akwai inda suke dambe.
Zan So kai mutane ƙarin bayani game da wannan batu da yake muna samun wannan batutuwa a comment section na masu kallon mu idan aka sa firarraki a yanar gizo.
Amma na sada zumunta.
Wasu suna ganin cewa wai wannan dambe da kake yawan haɗawa a watan na Aisha duk sati, wasu kake faɗi. Wannan batu yake?
To ai baka sani ba. Autan na Aisha ina haɗa mai wannan damben saboda 'yan kallo suna son ya faɗi. Faɗuwa na Allah ne.
Haka ne.
Kuma duk abin da zai kawo ɗan kallo ya shiga gidan dambe na shine zan yi. Ai ci gaban kaina nake yi da kuma ci gaban wasan. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Haka ne.
Ai ba zai yiwu ba a ce babban ɗan dambe kamar shi, ai kowa yana son ganin wasan shi.
Haka ne.
Sannan kuma jajirtacce ne. Saboda haka dole ne in haɗa mai wasan da 'yan kallo suke so.
Haka ne.
Ni ba wai ina yi don a faɗuwa, ai na Allah ne. Zayanu Argungun, na gaya maka, ya kai kusan shekara 1 da wata 9 bai faɗi ba mana. Amma daga baya wanda zai buge shi ai kalilan ne. Kuma shi wannan aton na Aisha, yadda mutane suke so ya faɗi yanzu yanzu, kaga in Allah bai faɗuwar shi ba, bai faɗuwa.
Haka ne.
Kuma ai damban nasu da Ushu dambe ne wanda zai rikitar da hankali sosai, saboda dambe ne wanda suke sawa kowa ya ba da shi.
Wasu suna ganin Wasu suna ganin ma yana jin tsoron damba da Ushu, kamar an taɓa sa musu damba suka yi dambe har yake cewa Ushu ya buge shi da noti, aka zo aka kwance hannun Ushu, aka ga Ushu bai ɗaura komai a tare da shi ba. To kaga wannan ya nuna cewa wata na Aisha fa wannan karon kamar ya ɗebo ruwan dafa kansa, kamar ma an ce ya tafi gida ne wato domin ya je ya yi addu'a, domin ya firgita da damba da shi a watan na Aisha din. Haka mutane suke kallo. Kai ma ka fahimci haka?
A'a, ni ba ruwana, ai da Ushu da autan na Aisha duka nawa ne. Duk wanda Allah ya sa ya samu sa'a, dukan su nawa ne. Ni ƙungiya ne, da kudu da arewa da Gurma da wallahi kowa nawa ne.
Haka ne.
Kuma ni tun da na tashi a harkan dambe, Kowa na ɗauke shi nawa ne. Yau babu ɗan kallo da isa ya fita ya ce ni arewa nake ko gurmaɗa nake ko kudu nake, saboda harka ne nake yin shi da ilimi.
Haka ne.
Kuma na ɗauki wannan harkar is a business, ban ɗauke shi cewa wai ga ɓangaranci ba, babu magana ɓangaranci, saboda ai dukansu mun zamanto uwa ɗaya uba ɗaya, ko ba gaskiya ba ne ba? So babu wani ɓangaranci a wannan lamarin.
Masu kallo, yanzu za mu kirawo Alhaji Aminu Mai Unguwa kai tsaye a wannan tattauna tamu. Wato bakude ne, wato a ɓangaren kallon dambe kowa san Alhaji Aminu Mai Unguwa. Za mu ji daga bakinsa ya shirya wannan dambe wanda zai fafata da wato Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu ɓangaren Jamus. Dambe tsakanin Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu da kuma dan Alin Dan Shago daga ɓangaren arewa. Alhaji Aminu Mai Unguwa yana ɓangaren kudu. Za mu ji daga bakinsa, na san ila yayi shiri, amma za mu ji daga bakinsa. Masu kallo, ku biyo mu domin jin yadda za mu tattauna da Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kudawan dambe. Na san masu kallo za su so su ji irin Alhaji abin da Alhaji Aminu Mai Unguwa zai ce game da wannan dambe kafin mu lalubo ɗaya ɓangare ɗin, shi Baba Gambo na 'yan kuzu kenan. Ɓanɓarewa za mu lalubi Alhaji Aminu Mai Unguwa domin mu ji daga bakinsa, mu ji me zai ce wa masu kallo a wannan tattauna tamu. Na san Alhaji Aminu Mai Unguwa za mu ji bakin da zai cika. To masu kallo, muna neman Alhaji Aminu Mai Unguwa kenan yanzu domin mu ji daga bakinsa. To mun samu Alhaji Aminu Mai Unguwa. Masu kallo, kai tsaye muke tare Alhaji Aminu. Alhaji Aminu Mai Unguwa, barka da shigowa wannan zaure namu.
To barkan ku dai, ya ƙoƙari, ya hidimomi, ya fama.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To duniya tana tare da kai, duniya tana kallon, tana jin ka yanzu. Muna tare da kai a wannan wasa da za ku fafata ranar Ladi tsakaninka da Baba Gambo na 'yan kudu daga ɓangaren Jamus. Damba ne wanda aka hada da yaranka a wato Dan Ali da yaranka Rabi Bahagon Ebola daga ɓangaren ka kudu kenan, da kuma Dan Alin Dan Shago daga ɓangaren Jamus. Na san kila kai wani shiri, dan so ka gaya duniya shirin da kai, Alhaji Aminu Mai Unguwa.
To assalamu alaikum, kamar yadda aka sani, mai magana Tiya Tiya na Kudawan dambe. Kuma ɗawisu sarkin ado. Kuma wannan dambe ai in Allah yadda, kamar yadda na bige shi 2-0, to in Allah yadda na 3-0 ne. An shi Rabe ko ina da fansar kura, sai dai garin da babu tumaki.
Wato bi ba kwaɗe ma kai masa kenan.
Eh?
Bi ba kwaɗe ma kai masa kenan.
Bi babu ko ɗaya, kuma sai in na bige shi sai an kwashe shi.
To.
Duk in na bige shi sai an kwashe shi, bai taɓa tashi da kanshi ba.
Eh. To, misali Alhaji Aminu Mai Unguwa, wannan karan ma kai wani shiri na musamman tunda na ji ka fara cika baki.
Ni na kagara ma Allah ya kai mu ranar Lahadi. Saboda kawai ni gani nake yi kawai ga can kawai an wuce wuya. Shi warra bai wahala wahala ya ɗauko bai samu ba. Wahalar mutum yana gudu ko bai tsayawa. Amma in dai ya buga ma hagun nan, to magana ta ƙare.
Wato in ya zunduma maka hagun nan baka ɗauka.
In dai ya dunduma ma hagun nan baka ɗauka. Shi ai ba duka ɗaya ne kawai.
Zan Kusan zan ce fa a wannan Alhaji Aminu, kusan zan ce fa idan Baba Gambo na 'yan ku zai ji ka, zai ce cika baki kake ga wannan batu, saboda shi ma ya ce ya shirya.
Shi duka ɗauka ne. To ai gurma da sun faɗi. Jamawa sun faɗi. To ba wai wani wanda ni zai cika man gaba. Kowa ya faɗi. Ni ko kudu ba ni da haushin kowa. Ba ni da haushin kowa a iskan nan mai kaɗa, ba ni da haushin.
Alhaji Aminu, kada duniya ta ce farfaganda kake, bara mu ji a turmi na nawa kake tunanin za a yi wannan kisa tsakanin yaron Karabe da kuma Dan Alin Dan Shago? A turmi nawa kake ganin cewa zaka ɗauke Dan Alin Dan Shago?
Ai arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tunda dama already abu ne wanda na saba, ba wani kai ruwa rana za a yi ba. Na farko dai na san zagaye zagaye zai yi, ba zai bari in durba in dubuga mai hagun nan ba. Amma na biyu, na gasa shi, na gasa shi, saboda ni yaro na bai shan komi. Shi bai gajiya, lokacin da aka yi turmi uku lokacin yake fara.
Shi ma dan Alin bai shan komai, shi ma dan Alin bai shan komai ai.
Eh to ni ban sani ba tunda ba nawa ba ne, ka san ni gwani na ya ina kowa ni. Ni gwani na nake yabawa.
Haka ne.
To gwani na ni na san bai shan komi.
Haka.
In kuma aka yi turmi ɗaya.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, mun saba fira da kai fa a wannan zaure namu, kuma daga ƙarshe kila in ba sa'a ba ka zo ka fita ba takalmi ko ba hula. To ban san kila ko wannan ladin ma zaka kila sai dai Alhaji Tanko ya fitar da kai ba.
Ina wannan dambe ai na gaya maka da kwamfi duk wani bakude ma shi kawai hankalin shi kwance. Saboda ina tabbatar maka shi dan ban kyau gare. Shi warabe ba wai ma Ko da Gurmaɗa ko da Jamawa, duk mutumin da kaga Rabe ya kama ya shanye, to ba ƙaramin lokaci yake yi ba. To amma in dai har aka ɗubga ma hagun nan ka shanye, aka dawo aka ɗubga ma ita, to za mu sake shiri. Ka san mu kudawan dambe, mu ka ba da hannu, mu ka ba da kashi da hannu, kuma mu ba da kashi da kafa. Mu ke da wannan tarihin.
Alhaji Aminu, akwai damben da kusan za mu iya cewa babu ruwanka a ciki, shine damben autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada da kuma wato Ushu Shagon Inda daga ɓangaren Jamus. Shi kuma wani tsokaci za ka yi mana?
Eh, to wannan dambe duk da babu ruwa na, dambe ne wanda za a kai ruwa rana. Tsakanina ga Allah, yaron nan yana kan lokaci, ai yabon gwani ya zama tilas. Domin in Allah ya ara ma lokaci, to duk wanda ya ja da lokaci ya ja da ikon Allah.
Sun taho daga da corona.
Sannan shi kuma Ushu Shagon Inda, kaf yan damben da ke buga dambe a Najeriya yanzu ba mai cin dukansa. Tun daga kudu na zuwa Gurma din zuwa 'ya'yan Jamawa, babu wani ɗan dambe mai cin dukansa.
Haka ne.
Ka zaɓa ka buga ka bar shi tsaye.
Haka ne.
Dan shi Wusu duk lokacin da aka bige shi ana farin ciki, saboda ɗan dambe ne wanda za a yi tunanin yau zai ya ƙi faɗuwa. Duka bai sa shi faɗuwa ya in lokaci ya kama.
Haka ne.
So saboda haka dambe ne wanda zai ɗauki hankalin 'yan kallo kuma ya ba da sha'awa. Mace ce da ciki a nan.
Akwai yaranka yar mage da kuma yaranka, babban yaranka shi ma Corona, su ma suna hanya zuwa, sun za su shigo wannan gidan dambe na Marabanya, gidan dambe da Tsambarewa. Su kuma wa kake tunanin za su fafata da shi?
A to ai shi Corona shi ai in ka tsaya ka duba dambansa, ya gyara dambansa. Ni abin da nake roƙon Bambarewa, ya diba garkuwar kurma ya haɗa man shi da Corona in sumar da shi. Eh, shi kuma yan mage koda dogon inda ne. Eh, tunda na ga
Ko kuma mai gidan autan na Aishan.
Ko mai gidan autan na Aisha nan ma wucewa zai da shi. Eh, saboda ba zai ɗauki wannan wahala ba. Shi wannan yaro ne, ka san sai an yi naushi 10 ba a samun sa.
Gaskiya ne.
Eh, in kai naushi 10 ba ka samun shi, kuma duk yadda za a yi dambe a turmi uku, shi sai ya bige ka baka taba shi ba.
Eh, duniya tana kallon Alhaji Aminu.
Kora shi bayan hili.
Alhaji Aminu, duniya tana kallon ku duk sati kuna shigowa wannan gidan dambe, group ɗinku na wato ƙungiyoyin masu kallon dambe wanda ya haɗa Alhaji Tanko daraktan magina, Uban Doma kai Uban Doma, da su Alhaji Zurmi, su Alhaji ya kashi Ankari, su Alhaji Baba na yan kuzu, duka manya-manyan waɗanda su ne suke bawa masu dambe kuɗi. An ga kuna shigowa gidan damben nan kuna wato rabon dala, su Alhaji Sarki Dan Isa. Wannan satin ma akwai albishir na shigowa wannan gida domin 'yan dambe su tabbatar cewa masu yi musu alheri za su shigo.
Ai Alhaji Zurmi ma kan shi mun yi magana da shi. Ya ce shi wannan satin shi ke da nasara. Ya ce to Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Haka ne.
Kuma Sarki Dan Isa yana hanya. So ina tabbatar maka da wannan satin sati ne wanda ba wai farin ciki ba, duk wani bakude da dariya zai hita.
Haka ne.
Insha Allah.
To Alhaji Aminu mai unguwa, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara tuntuɓar ka a wayar tarho domin mu ji daga bakin ka. Idris Ɓamɓarewa, ka ji abin da Alhaji Aminu mai unguwa, mun gode.
To masha Allah.
Mun gode.
Idris Ɓamɓarewa, ka ji irin cika bakin da Alhaji Aminu mai unguwa ya. Na san Alhaji Aminu mai unguwa bakudi ne, kuma damba ne wanda aka haɗa tsakanin Rabi yaransa da kuma ɗan Alin ɗan Shago. Ka ji abin da Alhaji Aminu mai unguwa ya ce.
Wannan abin da ya faɗa magana ce wanda yana da iko ya faɗe ta, tunda shi masoyi ne na Rabe. Kuma a yanzu ni a Najeriya babu wani yaro a gefen kudu wanda ya burge ni kamar Rabe, saboda Rabe ya gwada biyayya ma duk wani supporter na kudu na Najeriya gaba ɗaya. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Haka kuma shi ɗan Aliyu ya gwada biyayya ma duk wani supporter na Najeriya na arewa gaba ɗaya. To me ya kamata a yi wa wannan yayan? Idan yau ana ba da Makka, ina so a ba ɗan Aliyu. In ana ba mu da mota, ina so Rabe ya samu. Saboda haka kira na ga masoya kallon dambe a Najeriya, su ci gaba da taya mu da addu'a, su ci gaba da taya mu da addu'a. Duk wani ɗan dambe da yake dambe a Najeriya, muna fatan ya ɗaukaka kuma ya ci gaba. Sannan ina kira ga 'yan kallo su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a yi idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, saboda wasa ne wanda ba taɓa yin irin shi ba.
Haka ne.
Kuma ajo ne wanda duk an gayyaci duk wani ɗan dambe da yake Najeriya.
Sai dai wanda bai samu zuwa ba.
Masu kallo, kai tsaye kenan muke tattauna da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya. Kuma na san masu kallo suna bibiye da mu, suna bibiyan mu domin kallon yadda wannan dambe zai kasance ranar Ladi, da kuma 'yan kallo da suke jihar Kaduna da jihar Neja da jihar wato Nasarawa da kuma birnin tarayya Abuja. Na san duka suna turuwa domin zuwa wannan gidan dambe duk Ladi. Idris Ɓamɓarewa, a cikin minti 2, me zaka ce wa 'yan kallo?
Abin da zan ce wa 'yan kallo, gaskiyar magana, in dai dambe kake so, dambe ya koma Maraba. In dai dambe kake so ka kalla, ka kalla. In Allah bai kawo ka ba, ka duba Ɓamɓarewa TV ko kuma Duniyan Dambe.
Ko damben mazaje.
Za ka kalli Ko damben mazaje.
Ko Matatar Gaskiya.
Ko Matatar Gaskiya, saboda ai duk wani abin da ake muna nuna wasan mu kai tsaye ma. In Allah bai kawo ka ka zo ba, to za ka gani a wannan kafafuwan yaɗa labaran. Sannan duk wani ɗan jarida na Najeriya muna tare da shi a wannan gida, kuma yana zuwa ya ɗauki wasa saboda neman abinci, saboda ci gaba wannan harkan. Saboda haka muna kira ga masoya kallon dambe, Allah ya kawo ku lafiya. Na gode.
Masu kallo, kai tsaye kenan muka tattauna da Idris Ɓamɓarewa a wannan tattauna tamu a wannan zaure namu mai albarka. Ni mai gabatar da wannan shiri, sunana Aliyu Muhammad. A kowane lokaci kuma muke gabatar.